So.
Amma Farida ita ce rayuwata. Idan babu Farida kin ga babu rayuwa. Idan babu rayuwa to ina lafiya? Dan Allah dan Adamu Farida ki fito ki musu bayani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah na roƙi ka ka kama wannan yaro ɗauki.
Na jin zafi, na rasa ya zan yi Farida. Farida.
Ƙauna ce ta samin ɗimuwa, da kallo guda sai shakuwa, nisan tarki na saka za.
Wai sai yaushe za ka cire kanka a cikin wannan kunci da bakin ciki na rayuwa? Wannan ba rayuwar Kamal ɗin da na sani ba ne abokina. Kamal abokina mutum ne mai walwala da fara'a, mai jin ƙai da tausayi. Amma wannan Kamal ɗin da nake gani a zahirin yanzu ba Kamal ɗin da na sani ba ne. Ya kamata a ce Kamal, ka dawo Kamal ɗin da na sani.
Jin daɗi, walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida Nura. Ni abin da nake so ka fahimta, rayuwar nan da nake ciki kamar a cikin kurkuku nake. Ba na jin daɗi Nura. Na rasa menene. Kuma na rasa wani wanda zai zauna ya ban shawara ya za a yi in fita a cikin wannan ƙuncin.
Kada ka ce haka Kamal. Kwata-kwata yanzu na ga ka ajiye batun maganan karatu, kai kanka ka san cewa ka fi ni sanin mahimmanci da daɗin karatu. Ya kamata dukkanin wani abu da ke damunka ka ɗauke shi ka ajiye shi gefe guda, ka dawo ka fuskanci karatunka.
In ɓoye maka ba, maganar karatu dole zan ajiye shi a gefe saboda ba zan iya haɗa tension ɗin karatu da tension ɗin rashin Farida ba. Dole ne in zaɓi guda ɗaya.
Addu'a kawai za mu yi, Allah ya ba mu mafita akan wannan al'amari.
Amin. Nura.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Farida, Farida. Farida. A radun Allah yau kwata-kwata ban so fitowa kiwon nan ba.
Me yasa?
Farida, kin san dalilin da yasa na fito kiwo?
A'a.
Saboda na san idan na fito dole ne za ki zo ki taya ni kiwo. Farida, Farida.
Oh. Kai ya Tijjani, amma ka sha magani ko?
Ai papa tun a gida kafin na fito ya bani magani.
To shikenan. Amma duk da haka idan muka koma gida sai na sake baka magani ka sha, saboda na san halinka kwata-kwata baka son magani.
Na gode Farida. Ai dama na san ke ba da kanan ba.
Labarin so, labarin so, labarin so, labarin so, Kun haife ni banda kamar ya ku cikin damuwa ta har.
Kallo ɗaya na miki tak, sai kika ɗan watsa min wani fari, sai na jikin burge ni, shine na ce dan Allah dan annabi bari in zo in ƙarfi menene ma adireshin gidan.
Kallo guda sai shaƙuwa.
Kawai ni ki gaya min suna, in ba haka ba kuma duk abin da za a yi sai dai a nan wajen.
To, ai abin bai kai har haka ba. Suna na Farida Nabil.
Farida Nabil.
A nan Railway Quarters gidan mu yake.
Idan na shiga Railway Quarters kawai in fara waye san gidan su Farida Nabil, in aka ce ba nan ba ne sai in ce nan ne gidan su Farida Nabil, sai a ce har sai na ga gidan ku kenan, ko ya kike so a yi.
Labarin so.
Ba mantuwa ne ba Farida, gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin kamar? Kana so na, ina son ka. Muna son junanmu, saboda haka ni taka ce. Babu wanda zai raba ni da kai sai mutuwa.
Allah ya sa Farida. Har na ji daɗi, har zuciyata ta yi sanyi. Kuma na gode, yanzu kin bani ƙarfin gwiwar yin tafiya.
Farida, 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 me ya faru kika sa kanki cikin damuwa, babu walwala, babu farin ciki?
Labarin so.
Babu kuma yayi Tijjani. Kawai dai duk lokacin da na yi tunanin wani abu, ban san lokacin da nake kasancewa cikin hawaye ba.
Farida, ki daina irin wannan tunani. Kin san ni ba na maraba da duk wata damuwa da za ta kusance ki.
Ya Tijjani, ai mun daɗe da ƙulla ƙawance da ni da damuwa.
Farida, in dai ina tare da ke, zan zame miki garkuwa. Da sannu wannan hawaye naki zai daina zuba.
Na gode ya Tijjani da irin kulawarka a gare ni. Allah ya bar zumunci.
Amin Farida, ki goge hawayenki.
To Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin, don Allah ki nama min huran nan.
To a da lafiya.
Ori na jam.
Jam kalau. Tijjani, ina gaya ma dabbu dabbu wala hankali. Dabbu ya je ya ɗiba sanu duka ya kai birni, zai dawo birni da zama.
Dabbu ba hankali.
Haba, ai fillola nake ya zama kaɗo.
Na gari.
Jam kalau.
Ka ga waɗi sa.
To sannu da zuwa. Dabbu nake ba da labari wa Tijjani. Dabbu ya ɗiba nake ya kai birni. Yana so ya zama ɗan birni, kuma kaga fillola nake ya zama kaɗo.
Ya zama
Hi rabu da shi kawai. Ai hin san hewa shi inda abu ne.
Amin. Farida. Farida. Ori. Aradu ta ji shi kai.
Ya ji shiga rado. Ya na taimaka sai rado.
A shi kan ya dace. Kaga yarinya.
Ai a cikin wannan riga rado na samu wannan.
A ka more rayuwanka.
Aradu Allah horon nan ta ji shi kai. Ni na san da hannunki kika dama furen nan, shi yasa ta yi daɗi.
A'a, ba ni ce na dama ba, mama ce ta dama muku.
Farida, na lura tun lokacin da na yabe ki sai kin gwale ni.
Ba ka ba ne ya Tijjani, ai yabanka abin so ne a gare ni.
Labarin so.
Tunanin me kake yi haka?
Ba tunani nake yi ba Farida. Ina yin addu'a ne a cikin zuciyata.
To shikenan. Koya min addu'a ka gani ma sai in taya ka ko?
Farida, ki bari wataran zan sanar da ke.
To shikenan, tunda ba za ka gaya min ba, ni ba ruwa na ma da ku.
Farida, to ki yi haƙuri, ki yi farin ciki, Sannan ki yi murmushi, ki rufe idanunki, zan gaya miki koma menene.
Ƙauna ce ta samin ɗimuwa, da kallo guda sai shakuwa, nisan tarki na saka damuwa. Yaushe za mu gana ‘yar uwa? So ne labarin so, so ne labarin so, labarin so.
Tijani, Tijani.
Na'am, Papa.
Na kirawo ka ne in tambaye ka. Shin akwai wata yarinya ne da kai magana za ka aure ta?
A radun Allah, Papa, babu.
Alhamdulillah. To ni da ɗan uwana mun yanke hukunci. Za ka auri ‘yar uwarka Farida. Anani?
Minani, Papa?
Alhamdulillah. Na ga ka shiga da farin ciki. To ni ma na shiga da farin ciki. Allah shi maka albarka.
Amin, Papa.
Tunda kai Allah ya yi ka mai biyayya ne ga iyayenka. To na gode. Wannan maganar da na kirawo ka kenan in gaya maka.
Papa, na gode, Allah ya ƙara lafiya, Papa.
To Allah shi maka albarka, na sallame ka.
Na barka lafiya, Papa.
Na gode.
Assalamu alaikum. Amincin Allah su tabbata a gare ka masoyina. Dama Hajiya ta ce min kana nan ƙofar gida a zaune. Shi yasa na ƙara so mu gaisa. Wai dama soyayya yana koma ƙiyayya ne? Wai dama mutum yana gudun masoyin shi?
Firdausi kenan. Ai ko da Farida ta tafi, zuciyar Kamal tana tare da ita. Na sani kina farin ciki kina murna Farida ta tafi ne saboda in dawo gare ki ko? To wallahi ki sani hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kamal, Farida ta tafi ta bakka. Ni kuma na da maka da soyayyarka. Da fatan saka karɓe ni hannu biyu.
Labarin so.
Zuciyar Kamal ba ta tare da ki. Zuciyar Kamal tana Farida a duk inda take. Saboda haka abin da nake so in gaya miki, ki je ga taron mazaje duk waɗanda suke son ki, Firdausi. Ki je ko da za ki samu shiga a wajensu, amma ni Kamal ina tare da Farida.
Na san cewa Kamal kana jin zafi ne akan abin da ya faru, amma zan barka ka wuce. Idan ka wuce, duk abin da ka yanke, don Allah ina neman alfarman zuciyarka, ko za ka bani aronta?
Labarin so.
Anti Farida, ban ji daɗin samun ki a halin da kike ba. Kin ɗauki kanki kin jefa a duniyar da ba taki ba. Kullum kuka da tunani.
Zainab kenan. Wannan duniyar da kike gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi. Domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da ƙaddara ta raba ni da Kamal.
Ki haƙuri. Na san yaya Kamal shi ma yana son ki. Da ya san nan muka dawo da tuntuni ya zo gare ki.
Zainab, na riga na haƙura da Kamal. Na riƙe ƙaddarar da Ubangiji ya ƙaddara mu.
Na san kin faɗa ne kawai. Amma mutum baya iya haƙuri da abin da yake so. Ko da ana gutsirin naman jikinki ba za ki iya daina son Kamal ba. Ki haƙuri kawai, mu yi addu'a Allah ya kawo mana ɗauki a cikin wannan lamarin.
Na gode, ‘yar uwata.
Yanzu tashi mu je in dama mana fura. Saboda sun kina nan kina.
Kamal,
Na'am Nura.
ina ka shiga ne saboda Allah? Na shiga cikin gidan nan lungu-lungu, sako-sako, na shiga ɗaki baka nan, na shiga bayan gida baka nan, na duba gate ɗin can baka nan. Me ya kawo ka gate ɗin baya, Kamal?
Nura, zamana a nan wajen shine kaɗai yake iya kwantar min da hankali. Saboda ka ga nan waje ne wanda akwai ƙarancin ƙafa, amma ta can duk ana damuna, kuma idan na zauna a ɗaki Hajiya shigowa take ta ja na da magana. Kuma wallahi ba na son yin magana da kowa, Nura.
To ya kamata a ce Kamal, ka dawo Kamal ɗin da na sani. Kamal abokina mutum ne wanda yake wasa da dariya da jama'a. Kamal mutum ne wanda yake jan mutane a jikinsa a kowane lokaci. Kamal, bai kamata ka keɓe kanka kai kaɗai, ka zo gefe ɗaya kana rayuwa kai kaɗai ba. Wannan hali da ka sanya kanka a ciki, Kamal, ne kaina ba daɗi nake ji ba.
Ni ma ba a san raina nake kasancewa a haka ba fa.
Kamal, zan tafi Jimeta, can garin Fufore, can wajen dangin mahaifina.
Nura, yanzu tafiya za ka yi ka bar ni? Zan yi rashi biyu kenan. Na yi rashin Farida masoyiyata, yanzu abokina mai ɗan kwantar min da hankali shi ma zai tafi. Ina maka fatan Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Kamal, kar ka damu. Ka san wannan umarni ne na iyaye. Kuma duk abin da ya shafi umarni ne na iyaye, ka san ba yadda za a yi tsallaka. Wannan dalili ya sa kaga ko shirya ko wanka ma ban yi ba. Tafiyar nan gobe da sassafe ne insha Allah, shi yasa nace zan zo in sanar da kai, dan zai iya yiwuwa ba za mu sake haɗuwa ba sai in Allah ya dawo da ni. Wannan dalili yasa nace ya kamata in zo in sanar da kai, amma yanzu abin da za a yi, ban so in ganka a cikin wannan yanayi, ka tashi mu shiga daga ciki.
Nura, da ka je ka bar ni a nan saboda zamana a nan shi ne yake ɗan kwantar min da hankali. Ka je, Allah ya kiyaye ni.
Ba zai ba kamar ba zan taɓa yiwuwa ba zai taɓa yiwuwa in ganka a cikin irin wannan yanayin ba. Ka tashi mu shiga daga ciki, ka yi haƙuri.
Ƙauna ce ta samin ɗimuwa, da kallo guda sai shakuwa, nisan tarki na saka damuwa. Yaushe za mu gana ‘yar uwa?
Farida, wato tun bayan rabuwanmu da ke, da tunaninki nake kwana, da shi nake tashi. Ba ni da wani abokin hira, ko da yunwa ce ta zo min. Idan na tuna hoton fuskarki sai in ji na ƙoshi. Farida, ina son ki. Ba ki ce komai ba, Farida.
Labarin so.
Farida, da gaske nake, wallahi ina son ki.
To Kamal, mutum ai ba zai iya san shi ba.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin, Kamal? Kana so na, ina son ka. Muna son junanmu, saboda haka ni taka ce. Babu wanda zai raba ni da kai sai mutuwa.
Allah ya sa, Farida. Har na ji daɗi, har zuciyata ta yi sanyi. Kuma na gode, yanzu kin bani ƙarfin gwiwar yin tafiya.
Ƙauna ce ta samin ɗimuwa, da kallo guda sai shakuwa, nisan tarki na saka damuwa. Yaushe za mu gana ‘yar uwa? So ne, labarin so, so ne, labarin so, so ne, labarin so, so ne, labarin so.
Ce ta samin ɗimuwa, da kallo guda sai shakuwa, nisan tarki na saka damuwa. Yaushe za mu gana 'yar uwa? So ne labarin so, so ne labarin so.